Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana, ina yi muku sallama irin ta addinin Musulunci da fatan kowa ya juma'a lafiya, na cikin ƙoshin lafiya. Yau muna 20 ga watan Ogasta shekara ta 2021. Na sake dawowa. Yau wani saƙo ne nake so in isar zuwa ga wani shafi da mun kai watanni da dama mu da abokan aikinmu wa'anda muna bibiyar shi, mun yi ƙoƙarin a kowane lokaci muna ci abubuwan da suke su yi ƙoƙari su gyara shi, amma sun ƙi su gyara. Saboda a kowane lokaci akwai abubuwan da ake yi sosai da sosai, ba a yin sati sai kaga an yi abin da bai kamata ba daga cikin wannan shafin. An yi, an yi, an ce su gyara, sun ƙi su gyara. To na anan abin da muke so mu yi amfani da shi shine muna kira ga duk wani matashi wanda ya san ciwon ƙasar mu ta Nijar. Wannan shafi da ake ce ma na Damagaram Post na saman Facebook, muna so don ana da ga wanda ke ƙasa cikin ƙasa Nijar da ma waɗanda ke ƙasashen waje da su yi ƙoƙari su fita daga cikin shi. Ba don komi bane muka isar da wannan saƙon, muke so 'yan uwan matasa su gwaji kishin su na ƙasar Nijar, su fita daga cikin wannan shafin don su gyara halayensu ne. Saboda ba irin shawara da ban badawa, muna cewa a bari, a bari, a amma kullum abin gaba yake. Ba ma buƙata abin har ya kai zuwa ga hukumomi, amma idan aka yi musu haka yau, idan kana da mabiyan da suka kai 1000, in ya zama yau an waye gari ka samu 200 ne sai bin ka, kai da kanka ka in dai mai hankali ka isa ka tsaya ka yi tunani ka gaya ne aka yi haka. Kai da ke da mutum 1000, yau an waye gari gashi mutum 200 ke bin ka ko 300, kenan dole ka tsaya gani. Muna sa ran wannan abin insha Allah idan 'yan ƙasar mu na Nijar suka gwaji kishin ƙasar mu a matsayin mu na 'yan ƙasar Nijar, wa'anda mu a kowane lokaci kwanciyar hankali ce muke nema, ba ma neman fitina ko makamancin haka. Kenan wannan abin insha Allah ba su ba, ko da akwai wani mai shirin irin wannan abubuwan da rabi izinin layi zai yi ƙoƙari ya gyara. Saboda babu daɗi a kowane lokaci a ce kun zo kun yi shafi ne saboda ku dinga faranta ma al'umma rai, kuma a kowane lokaci ku ƙoƙarin ku jawo fitina. Saboda ita fitina tun tana karama ne ake kwantar da ita kafin ta haukaka ta yi sama, kuma ba mu fatan wannan. Muna fata Allah subhanahu wataala ya sa wannan yan uwa namu wa'anda ke ƙasar Nijar, kai duk ma wani mutum kamar wanda ke Nijar ne ko ma Najeriya kake, duk mai bin wannan shafin na Damagaram Post da ya ƙoƙari kawai ya fita daga cikin shi, domin a nuna musu su da kansu abin da suke yi ba ƙarhin su bane ya kai su wannan ba, Allah ne ya kai su kuma da taimakon al'umma. Saboda duk da kake gani sai da al'umma. Yana da kyau al'umma da ke jagoranta in suka ce wani abin da kake yi ba daidai ba, to kai ƙoƙari ka zama na kai mai ƙoƙarin gyara ne, ba mai ƙoƙarin kowane lokaci ka bata ba. Tunda ba yau ba so ɗaya ba, mutum ba ɗaya ba biyu, ko lokaci ce ake gyara. Saboda akwai hujjoji da dama da ke gare mu, ba mu fatan mu ce sai mun huto mun nuna su ne a cikin wannan bidiyon, saboda in muka haka nan kamar ɓannar da aka mun ɗauko ta mun yaɗa ta, kenan mu ba gyara ba ne muka zo mun yi ne mu ma kenan don mu ƙara yaɗa ɓanna. Kuma idan mu kuma ta Allah subhanahu wataala ya ce dama wanda ya yi lahi, to kai da ka ɗauki lahin nashi ka yaɗa, ka fi shi zunubi. To kenan mun ba mu fatan mu yi wannan. Muna fata Allah sa 'yan ƙasar mu na Nijar da ma 'yan ƙasar Najeriya, duk wanda ke bin wannan shafin na Damagaram Post da ya ƙoƙari ya fita daga cikin shi, ba don komai ba dan saboda su gyara halayensu. Mu a kowane lokaci Nijar, Najeriya, dukkan uwan mu ɗaya uban mu ɗaya ce. A matsayin mu na musulmi, duk inda ɗan uwa musulmi yake wanda ya sa abin da yake baya fata a ce tsakanin Nijar da Najeriya ko kuma Kamaru ko Chad ko makamancin a ce wani tashi hankali ya faru da mu. Mu ba mu fatan wannan. Kowane lokaci mu gurin mu ƙasashen mu na Afirka Allah ya kare su, ya tsare su da tsarewar shi. Kuma jami'an tsaron a kowane lokaci muna yi musu addu'a da malamanmu da shugabanninmu, domin zagi ga shugaba ko wani makamancin haka bai taɓa kawo alkhairi ba a cikin ƙasa ba. Domin shi a kowane lokaci shugaba ko na gaban ko makamancin haka ba kuma yake buƙata ba illa addu'a. Ita addu'a ita ce maganin komai. Muna fata Allah subhanahu wataala ya sa kuma yan uwa su ji wannan sako da muka yi. Za mu ajiye muku wannan shafi na Damagaram Post saman bidiyon nan insha Allah. Kenan duk wanda ya shiga Facebook, wanda ke amfani da Facebook, sai ya diba ya gani domin ya shiga in yawan ga abu wanda ko da yana cikin sai ƙoƙari ya huta, ba don komai don saboda su gyara halayensu ne muka ɗauki wannan abu insha Allah. Muna fatan kuma inda muka kuskure Allah ya gafarta mu, kuma inda muka yi daidai Allah ya ba mu lada abin gabaki ɗaya. Sunana Idris wanda ake cewa Idris Artal. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.